Shi wannan ya yi mafarki yana azumi, a mafarkin ne ya gan shi yana azumi, ko aka tambaye take, sai kuma a cikin mafarkin sai ya ga ga wata bishiyar keshu ko ta zama ta yi ‘ya'ya sun nuna irin yadda ake so, ko suna ta faɗowa ko tsinkowa yake?
Na'am. Eh. Na'am. Na'am. Suna tsinkowa da yawa, akwai da yawa kai a bishiyar ma eh, su da kansu suke zubowa da sun nuna.
So suke tsinkowa, to suke zubowa, to suna ta a zubowa, suna tsintsinta, suna ɗauka, suna sha, suna sha a wurin waje, suna mai azumin baya sha, yana tarawa.
Akwai kuma nunannu a sama. A'a, shi mai azumi baya sha.
Da yake tarawa har wani ya zo wucewa sai yake ce masa haka ne cewa da Allah ya taya shi ya ƙara tsinta, ya suka tsinta da yawa ya tara, sai ya zama aka zuba mara a leda ko a wani abu ko sai ya tafi da ita a mafarki.
Eh. Na'am. Shi wancan shi kuma mai azumi a matsayin abin da zai tattara ne na buɗe bakinsa.
Eh, mai azumin yana tattara ta a mafarkin a matsayin abun buɗe baki. To wannan da yake mafarki ne, bai ce kai tsaye mafarkin bai nuna ga azumin da yake ba, amma cikin ilimin mafarki akwai wani sirri guda ɗaya da ya kamata mai amfani da shi a nan.
Na'am. Na'am.
Idan har wannan mai baccin akwai wani abu da yake nema a gurin wani mutum ya bashi, iya neman wani mutum ya bashi wani abu, mun fahimta?
Na'am.
To Allah yana gaya masa cewa ya yi azumi, buƙatarsa za ta biya ta wannan gurin wannan mutumin da yake buri. Don haka idan an lura menene bishiyar muka fassara, bishiyar ita ce mutumin da yake burin ya karɓa abin a gurinsa. Mutumin shine yana da ƙarfi, shine wannan nunar ‘ya'yan keshu ɗin. Mun gane? Akwai abin da yake nema, to idan akwai abin da yake nema ya yi azumi, azumi shine sirrin samun wannan buƙata. In kuma bai da wani abu da ya san ya sa gaba yana nema a gun wani, to abin da ake buƙata da shi a nan, Allah yana mar albishir ne da cewa zai haɗu da wani mutum mai alkhairi. Wannan mutumin kuma zai amfane shi amfanar da kusan wasu ma sai sun ci amfanin bayan shi, amfanar da wasu ma sai sun ci amfanin bayan shi. In kuma ya zama azumin farilla ne misali, wannan duna gina mana abin azumin nafila ne. In kuma azumin farilla ne misali, duk da yake kuma a cikin azumin mun ce a cikin mafarkin ba wani tamizi ko ba rarraba cewa na kaza ne na kaza ne, kamar mu tafi a haka. Idan na farilla ne kuma azumin misali, to shi kuma wannan wata buƙatarsa ce za ta biya. Kun san abin da yasa nake rarrabawa? Masu bibiyar mu ba wai iya wanda muke fassarawa yanzu suke ji ba ne, kusan wanda suke fassarawa yanzu muke fassarawa yanzu suke ji, kusan galiba ne kusan ba da su ma na fi lura ba, saboda masu bin mu daga ƙasashe na duniya da yawa akan shafin mu. To kusan idan ka yi fassarar a mutum ne sai kan sun ce to in kuma kaza ne fa, shi yasa sai a ce to in wane ne kaza, in wane ne, domin wani zai iya yin mafarkin shi kuma ya gan shi a mafarkin azumin farilla yake, shi a mafarkin zai zo masa da rarrabewa. To in ya zo da rarrabewa, shi kuma wannan wata buƙata ce muhimmiya insha Allah za ta biya a dalilin wannan azumi. In Allah ya yarda, in ya yi azumin Allah ya karɓa, zai samu abin da yake muradi insha Allah. Wanda shine wallahu a'lam.